Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai taken Surukata. Mallakar Siddiƙa Ibrahim Mamsani. Littafin Surukata littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Surukata babi na farko. Kontagora, Niger State. Zaune suke a gaban wani shiryayyen mutum ya sha babbar riga da rawani, hannunsa riƙe da ƙatuwar carbi irin mai dubu ɗin nan. Idonsa ya sha kwalli rambaɗau. Ƙaton mutum ne baƙiƙirin da shi, fuskarsa cike da gashi buzu-buzu, leɓensa manya da su kamar biredi ɗan 150, sai mimi yake da baki kamar mai karanta wani abu. Gabansa wani farantin ƙasa ne, idan ya ja carbin nan sai ya dangwala ƙasa, sai zare ido yake. Su kuwa sai kallonsa suke suna jiran su ji abin da zai ce. Can da ya gama gunguninsa ya ce, "Ke Idiyatu, ko za ki mutu matar ɗanki sai ta haihu, kuma idan kika matsa akan hana faruwar haka, to tabbas mala'ika Azra'ilu zai ziyarce ki. Domin akwai rabo mai tsanani a tsakani, in kika cika matsa lamba margayawa za ki." Jikinta na rawa ta ce, "To Allah ya taimaki Malam Buzu, to Allah ya taimaki Malam Buzu, ba wata mafita ne dole sai ta haihu? Ni fa ko zan yawo tsirara wannan shegiyar bafulatanar ba na son ta haihu da ɗana." Kallonta Malam Buzu ya ce, "Lallai ba ki da hankali, kika ce ko za ki yawo tsirara ne ko? To ai sai kina raye ne za ki yi yawo tsirara ko? Wa kika ga yana shiga lamarin Ubangiji har haka? Kin taɓa ganin sara da sassaƙa ya hana gamji to? Kin taɓa ganin sara da sassaƙa ya hana gamji toho? To ko gurin wa za ki je magana guda ce za a yi miki. Matar ɗanki sai ta haihu, sai dai in kuɗinki za a ci a faɗa miki saɓanin haka. Ni kaina duk hatsabibanci na bana matsa akan irin wannan al'amarin, saboda da aure da haihuwa idan ka dage akan dakatar da shi sai ki ga Allah ya ɗauke ka an yi babu kai. To me kenan aka yi baɗi ba rai? To ba da ni ba, ni dai na faɗa miki abin da yake akwai kuma mai yiwuwa in kika ji kanki, in baki ji ba ruwanki ne. Ni dai na faɗa miki gaskiya, kafirar banza. Bace min da gani." Ya faɗa yana ƙwalalo mata ƙananan idanuwansa da suka sha kwalli. Jiki na rawa ɗaya matar mai suna Biba ta ce, "Gafarta malam, a yi haƙuri, ba ta sani ba ne, ta yi kuskure, a yi mata afuwa. Yanzu menene abin yi? Ba wata hanyar da za a bi?" Kallonsa ya mayar kan Biba ya ce, "Babu, amma za a iya yi musu farraƙu da juna. Ko an haifi yaro ko yarinya ba zai so ta ba, zai ma iya cewa ba ɗan shi ba ne ko ‘yar shi." "Yauwa Malam Buzu, a yi hakan, haka ma ya yi. To yanzu nawa ne kuɗin aikin?" Yana hura hanci ya ce, "300 ne, ba yawa." Zugurar Idiyatu Biba ta yi ta ce, "Ki ba da kuɗin mana, kin yi zugum kamar mai tunani." Sauke gauron numfashi ta yi ta ce, "Allah ya taimaki Malam, ba ragi." Idon Malam Buzu cike da bala'i ya ce, Na fasa yi miki aikin makwaɗayiyya, ‘yar munafuka, baƙar muguwa. Tashi ki bar min guri kafin na sauya miki kama mara godiyar Allah." Jiki na rawa Biba ta ce, "Allah ya huci zuciyar Malam Buzu. Me abin ban mamaki? Bata san ba a yin tayin aikin ka ba ne. Na manta ban mata wannan bayanin ba. Ka gafarce ni malam. Za mu ba da kuɗin." Idiyatu jiki na rawa ta ɗauko kuɗin a cikin jakarta ta miƙo su 300,000 cif. Duk irin ruɗewar da ta yi da tsoro Malam Buzu da ya shige ta bai sa ta yi zuran kuɗi ba. 300 cif ta bashi. Sannan ta tashi jiki na rawa ta tafi. Ta bar Biba a ciki tana ƙara ba malam haƙuri. A hanyarsu ta barin ƙauyen ma haka Biba ake ta sababi kamar za a ara baki. "Ni wallahi Idayatu wannan halin makon naki yana bani mamaki da haushi. Haba a yi mutum mai shekin son abin duniya, haba don Allah. Ga baƙin hali, ga son abin duniya, duk ke kaɗai kika haɗa wannan abin. Ga hassadar tsiya wacce ko ni da muke tare da ke ba kya raga min. To wallahi na gaji da mugun halinki. Sai ka ce ke kaɗai ce bayarabiya a doron ƙasa. Ki nuna kin fi kowa son abin duniya. To wallahi na gaji da halinki. Gurin malamai kusan uku kika yi min wannan abin. In ban da ke ma ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Ke da zaki samu maƙudan kuɗaɗe amma ki ta wani tsumulmula fiddo 300,000, haba don Allah. Wannan ba girman ki ba ne." Idiyatu dai ba.
Ta kasa kunne, ita gaskiya ba haka ta so ba. Ta so a ce kwata-kwata Rabil bai samu ɗa ko ɗaya a duniya ba. Ita gaskiya a cikin ajanda ɗinta babu ɗa ko ‘ya, saboda tana ganin ko ba jima ko ba daɗe Rabil zai waiwayi wannan yaron. Musamman idan ta tuna yadda yake bala'in son ya ga ‘yarsa a duniya. Ya sha faɗa mata cewa idan Allah ya ba shi ɗa zai raba dukiyarsa biyu, ya ba wannan ɗan ko ‘yar. Kenan ita ko oho to ba za ta taɓa bari hakan ta faru ba. Bayan ta biyo ta ƙarƙashin ƙasa ta raba shi da ɗan shi ko ‘yar shi, to za ta haɗa makirci da tuggu wurin ganin ta hana shi amsar wannan abin da za a haifa masa. Da wannan ta ɗaga wa Biba da take kusa hannu ta ce, "Please saurara min haka nan. Ina ce duk ciki ɗaya muka kwaso. Ke fa da kanki ne kike zubar wa matan ɗanki da ciki, kuma kika laƙaba mata sharrin cewa ita ce ba ta son haihuwa, har sai da kika sa ɗanki ya sake ta, kuma kika aura masa wata, ita ma baki canja zani ba, haka kike sa shi yana aure-aure kamar daddawa. To sahirta min haka ehe." Haka suka ta yi wa kansu tone-tone har suka fito titi, sannan suka ci gaba da kintsa yadda za su ƙara zage dantse gurin ganin sun hana surukansu zaman lafiya. Uwar unguwar daɗin kowa masifa take kamar za ta ari baki. Har kumfa bakinta har kumfa yake kamar an kaɗa mata omo a ciki saboda bala'i. Waya ce ƙara a kunnen ta faɗi take, "Wallahi na gwaggo, ko ka maido min nan ko kuma ka ga ɓacin raina, iskancin banza da wofi. Ni za ka nuna wa aure? To sannu tattabara, wallahi idan har ba za ka kai ni Mina ba, kai ma sai dai ka tattaro karuwan matarka kuma juya ku dawo nan in dinga sai dai ka tattaro karuwar matarka kuma juya ku dawo nan in dinga ganin ku, in ga wacce waina kuke toya a can ɗin. A zo nan a yi a gabana in gani. Ga ɗakin da muke ajiye itace can a share muku ku zauna. Ai dama daga kai sai ita, tunda ta ƙi haihuwa sai dai a ci a kai masai." Sai uwar Ibada take narkawa kamar jaka. Ɗan tsayawa tai tana sauraron me ake faɗa kafin ta lailayo wata uwar ashariya ta narka, "Zan ci ɗan ƙaniya kawai. Na gwaggo, ni kake faɗa na ji tsoron Allah? Ni na gwaggo? To idan ban ɗaga maka nono akan karuwar matarka ba me nake? Ka ce Mudi mai walda ba da jini ya haife ni ba." Sai kuma ta saki kuka, "Yi na gwaggo, ba laifinka ba ne, na san an gama da kai, an wanke maka buji ka shanye, a jiƙa maka jinin al'ada ka sha. Wayyo ni Allah na gwaggo ne." Gidan Baba Nera. Gidan Baban Nera. Gida ne na gani na faɗa, gida ne mai shegen kyau, hawa biyu kamar gidan wani mai muƙami. Ya haɗa gidan oba kamar a Turai. Zaune take akan ɗaya daga cikin maka-makan kujerun da aka ƙawata falon da shi. Ta sha lace peach color, hannunta ya sha zobunan diamond masu kyau. Farar mace ce mai kyau. Wuyanta sanye da wata siririyar sarƙa, idonta sanya ta gilashi ƙara ƙarfin gani medicated. Falon ku ya gaji da haɗuwa. Komai na falon black and white ne. Tun daga kujerun wanda suka kasance set uku har zuwa curtain da center carpet. Ƙafarta ɗaya akan ɗaya, hannunta ɗauke da glass cup tana sipping ɗin strawberry. Za ta yi shekaru 37 zuwa da 8. Wata dattijuwa ce zaune a ƙasan kafet ɗin kusa da ƙafafunta. Kanta a ƙasa kamar za ta yi mata sujjada. Ta ce, "Hajiya Dije, lemon ya yi daɗi ko?" Cike da fusata da izgilanci ta ce, "Sai dai ke ce Dije ko kuma tsohuwarki, ba dai ni ba. Ni sunana Hajiya Dija, ko kuma ki ce Beauty kamar yadda ɗanki yake faɗa." Kan wannan dattijuwa a ƙasa ta ce, "To ki yi haƙuri Hajiya Dija." A fusace Dija ta watsa wannan tsohuwar lemon da ke hannunta, ta sa ƙafa ta shure ta ce, "Jeji za ki je ba Dija za ki ce ba Jeji ba. Uban waye Dija? Matsalar ɗan ƙauye kenan. Kina zaman ki a ƙauye inda ya fi dacewa da ke, amma saboda kawai son a takura min daga zuwa gaishe ki, kika kwaso ƙafa kika biyo mu kamar gidanki. Ko da yake gidan ɗanki ne baki da iko da shi, balle ki zo ki share ɗuwawu ki zauna. Dan naki ma ni nake da sitiyarin juya rayuwarsa da duk abin da ya mallaka. Kuma ina son ki sa wa ranki cewa uƙubata ita ce ajalinki." Fitinanniyar tsohuwa kawai kwaɗayayyiya. Ta sa ƙafa ta take yatsar wannan tsohuwar, ta juya za ta wuce kenan suka ji sallama a bayansu. Wani mutum ne ya shigo, da alama shi ne mai gidan, ya sha babbar riga, wata ɗanyar shadda sai garin sai ƙamshi yake. Fuskarsa ɗauke da fara'a yake cewa, "Barkan ku dai da gida.
Idonsa ya sauka akan matarsa abin tsantsa. Durƙushewa gaban mahaifiyarsa tayi tana ƙoƙarin ɗaga ta ta tashi tana faɗin, "Ayya ina inna, sai da na faɗa miki ki dinga kira na idan za ki sauko sama matakalan nan saboda santsin tiles kar ya kada ki. Ga jikin tsufa, sannu kin ji, daure ki tashi." Ai da saurinsa ya ƙaraso ya kama ta, suka ɗaga inna suka zauna saman kushin. Faɗi yake, "Inna, baki ji ciwo ba ko? Sannu," ya faɗa yana zaro wayarsa daga cikin aljihun babbar rigarsa. Ya danna likitansa kira, ringing ɗaya ya ɗauka ya ce, "Please doctor, ka zo ka duba min inna, santsin tiles ne ya buge ta ta faɗi." "Ok, sai ka zo." Ya ajiye wayar ya mai da dubansa kan inna da ke ta sharar ƙwalla, yayin da Dije ke gefe tana zuba mata uwa harara. Ganin zai jiyo ne ya sa ta ci gaba da goge idonta kamar mai hawayen gaske ta ce, "Sweetheart, na ce wa inna ta dinga min magana idan tana son wani abu, ba sai ta fito ba, saboda bata saba taka tiles ba, kar ta je ta faɗi. Gashi yanzu ta faɗi har ma juice ɗin da ta ɗauko ya zube mata a jiki. Ƙila za ta sha ne tunda ka ga ai ba saba shansa ta yi ba. Maybe ma gurin sha ne zaƙin ya ɗebe ta ta faɗi bata san ta kawo gurin step ba," ta faɗa tana share ƙwallon ƙarya. Maimakon ya ji zafin maganarta akan mahaifiyarsa, sai ma jin yana ƙara ta ƙara ƙima a idonsa ganin yadda ta damu akan faɗuwar mahaifiyar tasa har da kukanta. "Ba komai beauty, za ta kula next time insha Allah. Okay, stop wasting your precious tear." Ya faɗa yana janyo ta jikinsa kamar ba a gaban uwarsa yake ba, ya ma manta da wata inna a gurin. Sai da doctor ya yi sallama tare da neman izinin shigowa, shi ne ya tuna da a inda suke, ya yi saurin sakinta tare da ba ma doctor daman shigowa. Ko da suka juya wayan babu inna ba dalilinta. Wace ce Idayatu? Garin Lagos. Ƙasan gadar Lagos guri ne da ya ƙunshi mutane daban-daban masu yare mabambanta. Kama daga Hausawa, Yarbawa, Inyamurai da dai sauran yaruka da dama. Kowa harkar gabansa yake, kowa ya san wasu irin mutane ne mazauna ƙasan gadar Lagos. Mutane ne da dama wanda suka baro unguwanninsu da mahaifarsu, wanda suka baiwa duniya gaba ɗaya da kuma amanar rayuwarsu. Yawancin mazauna wannan guri ba sa tuna makomar rayuwarsu, su dai kawai ga su nan ne suna rayuwa irin yadda suke so. Tsaye wata Bayarabiya ce mai ƙananan shekaru a duk cikin matan da ke zaune suna sana'arsu ta karuwanci. Ita ce ƙaramar yarinya sosai don duka duka shekarunta 15 kawai. Tun tana yarinya ibtila'i ya faɗa mata, ƙanin babanta ya mata fyaɗe, daga nan ta fara sha'awar maza har ta kai shekaru 13. Daga nan ne kuma ta tarkata ta bi wata mata mai suna Funke suka tafi Lagos. Ƙasan gada suka ci gaba da karuwanci. Ita dai Taye ta kasance mace ce ƙarfin jini, ba kowane ƙwayoyin Fulani ne yake karɓar ta ba. Hakan ya janyo mata yawan samun juna biyu, ta yi abortion kusan sau 9. A na 10 ne ta haɗu da wani Bahaushe inda ya ɗauke ta ya kama mata gida. Suka dawo nan cikin unguwar Sole suka ci gaba da dadurancinsu. Ana haka kwatsam sai ga ciki a jikin har na tsawon wata 5. Ta tada hankali kan cewa ita lallai sai ta zubar. Inda wannan Bahaushen mai suna Murtala ya ce ta bar masa abinsa yana so, kuma in ta yadda shi zai aure ta bayan ta haihu. Ta yi ganin cikin sauƙi Allah ya kawo mata miji, dama ta gaji da karuwanci, tuni ta amince. Ya ɗauke ta suka dawo arewa garin Kontagora, Niger State. Bayan ta yi ta haihu, Allah ya bata mace aka sanya mata suna Idiyatu. Duk da cewa Taye tana da aure, hakan bai hana ta ci gaba da hulɗa da wasu mazan ba. Shi ma baban Idayatu ya ci gaba da kula matansa abinsa. Haka rayuwar Idayatu ya taso, uwa bin maza uba bin mata. Sannan idan za su yi rayuwar auratayyarsu ba ruwansu da Idayatu, ko tana jin su za su yi abin da suka ga dama, su yi ta faman ihu da nishe-nishe. Tana jin su babu ruwanta, ita ma har abin ya fara ba ta sha'awa. A haka har ta taso har ta girma ta fara ƙidayar dangi. Halin iyayenta bai canja ba. Muktar maƙotansu Idayatu ne, kasancewar yadda iyayensa suka sakar mata ragamar rayuwarta, hakan ya sa har ta kwana a maƙotansu gidan su Biba ƙawarta wacce ta kasance ƙanwar Muktar ce. Muktar tun yana ba Idayatu minti in ta zo gidansu ya samu ya lalube mata 'yar ƙidayar danginta har ya fara ba ta kuɗi yana cewa ta cire wandonta. Da haka abin nasa har ya kai wata ran sai ta yi wa Biba sallama kan cewa ta tafi gida. Da zarar Biba ta koma gida sai Idayatu ta dawo da shi ɗakin Muktar wanda yake a soron gidan.
Tun suna abin da wasa da wasa ta fara kwana a ɗakinsa. Da asuba ya rako ta ƙofar gidansu ta shige. Ba wanda ya san abin da suke aikata har Biba ƙawarta bata san cewa Idayatu da yayanta suna wannan rayuwar ba. Haka za ta zo da kuɗi ta yi abin da take so, iyayenta ba su taɓa tambayar ta ina take samun kuɗi ba. Wata ran har taye tana amsar kuɗi a hannun Idayatu wai ta ara mata ba tare da ta san daga ina 'yarta ta samo wannan kuɗin ba, kuma bata damu ta sani ba. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.